Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana shirin Donald Trump na kwashe Falasɗinawa daga zirin Gaza a matsayin lamarin da ya saɓa wa dokokin ƙasashen duniya. Gwamnatin ƙasar Argentina ta sanar da ficewarta daga Hukumar Lafiya ta Duniya, inda ta bi sahun Amurka wadda ita ma ta fice daga hukumar a watan da ya gabata. A Najeriya, ɓangaren Kwankwasiya na jam'iyyar NNPP sun nesanta kansu daga babban taron jam'iyyar da aka kammala a yau Laraba, inda suka ce taron ba na hakikanin 'yan jam'iyyar ba ne.
An ce waɗansu mutane sun taru a Lagos, sun yi taro kuma sun zaɓi shugabanni. Duk taron jam'iyya da aka yi, musamman convention ko congress, babu mutumin INEC, ai haramtaccen taro ne.
A ƙasar Ghana, kakakin majalisar dokokin ƙasar ya janye dakatarwar da yi wa wasu 'yan majalisa guda huɗu bayan an same su da laifin tayar da hatsaniya a makon da ya gabata. Hakan da ya biyo bayan shiga tsakani ne da wasu shugabannin majalisar suka yi.
Yana da kyau da aka yi haka nan. Ko da yake su da kansu sun fito sun nuna abin da suka yi ba su gyara ba. Kuma in dai mai shi ya nuna yayi da dama, akwai hanyar yafewa kenan. Sa yafiya dai kan, of course yayi.
Tumna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Raliya Zubairu ta karanto labaran duniya.
Babban jami'in kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya jaddada cewa korar mutane daga yankin da aka mamaye abu ne da ya saɓa wa dokokin ƙasashen duniya. Ya bayyana haka ne bayan da Donald Trump ya ce ya kamata a kwashe Falasɗinawa baki ɗaya daga wato zirin Gaza. Volker Turk ya ce ya kamata a maida hankali kan mataki na gaba a yarjejeniyar tsagaita wuta domin ganin an sako dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su tare da kawo ƙarshen yaƙin.
In Israel, far-right figures have called for the migration of Gazans to become
Sai dai wakilin BBC ta ce jigajigan masu wato masu tsatsauran ra'ayi a Isra'ila sun yi kira a game wato a maida shirin kwashe mazauna Gaza cikin manufofin ƙasar. Haka kuma shawarar da Mr. Trump wato ya bayar na ƙwace ikon Gaza tare da tsugunar da mazaunanta ta janyo kakkausar suka daga Falasɗinawa da kuma gwamnatocin ƙasashen Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen duniya. Jami'ai a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce mayaƙan da ke samun goyon bayan Rwanda sun kaddamar da sabon farmaki a gabashin ƙasar kwanaki 2 bayan ayyana tsagaita buɗe wuta. Sun ce mayaƙan ƙungiyar M23 sun ƙwace garin Nyabibwe inda ake wato haƙar ma'adinai wanda ke tsakiyar garin Goma, wanda kuma kawo yanzu ke ƙarƙashin ikonsu, da kuma Bukavu, babban birnin yankin. Mataimakiyar shugaban shirin taimakawa ƙasar ta DRC Vivian van der Perre ta yi ƙarin haske akan adadin waɗanda aka kashe a garin Goman.
So far, 2,000 bodies have been collected from the Goma streets in recent days.
Ta ce zuwa yanzu an kwashe gawaki 2,000 daga kan titunan Goma a kwanakin baya-bayan nan, kuma akwai gawaki 900 a wurin ajiye gawaki na asibitocin yankin. A hirar da aka yi da shi wato shugaba Paul Kagame na ƙasar Rwanda a ranar Litinin da ta gabata, ya ce ba shi da masaniya akan ko akwai sojojinsa a ƙasar ta Congo. Ƙasar Argentina ta sanar da ficewa daga Hukumar Lafiya ta Duniya. Shugaba Javier Milei wato na goyon bayan ra'ayin Donald Trump wanda ya janye Amurka daga Hukumar Lafiya ta Duniya a watan da ya gabata. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce Mr. Milei bai amince da dama daga cikin manufofin hukumar ta da WHO ba, musamman matakan da ta ɗauka wajen daƙile bazuwar annobar corona. Wakilin BBC a Geneva ya ce matakin wani koma baya ne ga Hukumar Lafiya ta Duniya wadda ke aiki a ƙasashen duniya domin shawo kan cutar da ke karya garkuwar jiki ta HIV AIDS da tarin fuka da kuma zazzaɓin cizon sauro. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Faransa Francois Bayrou ya tsallake kuri'ar yanke ƙauna ta farko da aka kaɗa a Majalisar Dokokin ƙasar. Wata jam'iyyar wato ra'ayin kawo sauyi, wato wata jam'iyyar ta masu ra'ayin kawo sauyi tare da ƙawayenta ne suka gabatar da ƙudurin bayan da Mr. Bayrou ya gabatar da kasafin kuɗi ba tare da samun amincewar 'yan majalisar dokokin ƙasar ba. Jam'iyyar National Rally ta masu ra'ayin riƙau da ta 'yan Socialist ba su goyi bayan kuri'ar yanke ƙaunar ba.
Suna cewa za ta kawo cikas wajen tafiyar da harkokin gwamnati. A watan Disambar da ya gabata ne aka rantsar da Mr. Bero ɗin a matsayin Firaministan ƙasar. Wani alkali a Amurka ya yanke hukuncin da ya dakatar da umarnin da shugaba Trump ya bayar na kawo ƙarshen zama ɗan ƙasa wato kai tsaye ga jariran da aka haifa a cikin ƙasar. Wasu mata masu juna biyu waɗanda suka shigo ƙasar ba kan ƙa'ida ba su ne suka shigar da ƙara a wato a kotun da ke Maryland. Alƙalin kotun ya ce hukuncin ya saɓa wa kundin tsarin mulki da wasu dokokin tarayya. Lauyoyin ma'aikatar shari'a ta ƙasar Amurka sun ce hakkin zama ɗan ƙasa a lokacin haihuwa na cikin abubuwan da ke ƙarfafa gwiwar 'yanci rani shiga ƙasar ba kan ƙa'ida ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga ƙasar Argentina, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da ficewarta daga Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Shugaba Javier Milei ya mai goyon bayan ra'ayin Donald Trump ne, wanda kuma shi ya janye Amurka daga Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a watan da ya gabata. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce Mr. Milei bai amince da yawancin manufofin hukumar ba, musamman yadda ta tafiyar da al'amura a lokacin annobar corona. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Kakakin Shugaba Milei, Manuel Adorni, ya bayyana cewar ƙasar ba za ta lamunci a yi wa 'yancinta kutse daga ƙetare ba. Mr. Milei ya kasance mai sha'awar salon mulkin Shugaba Trump. Yayin wani jawabi, Mr. Adorni ya bayyana cewar Shugaba Milei bai amince da manufofin hukumar ba da dama, musamman yadda ta gudanar da aikinta a kan annobar corona.
Presidente Milei instruyó al canciller Gerardo
Shugaba Milei ya umarci ministan harkokin waje Gerardo Werthein ya janye gudunmuwar da Argentina ke baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya
Sanitaria, especialmente durante la pandemia.
saboda bambancin ra'ayi, musamman abin da ya shafi kula da lafiya a lokacin annoba.
Daukar wannan mataki dai koma baya ne ga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, wadda ke aiki a ƙasashen duniya don kawo ƙarshen cuta mai karya garkuwar jiki da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro da kuma kula da lafiya a yankunan da ake rikici.
Rahoton Zulaiha Abubakar kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a yau shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawan ƙasar ta ƙara yawan kasafin kuɗin ƙasar na bana daga naira kusan tiriliyan 50 zuwa naira tiriliyan 54 da 'yar ɗoriya. Buƙatar dai na ƙunshi ne a wata wasiƙa da ya aika wa majalisar, wadda shugaban majalisar dattawan Sanata Godswill Akpabio ya karanta a zaman majalisar na yau. Ƙarin kasafin kuɗin da ya biyo bayan ƙarin wasu kuɗaɗen shiga ne da gwamnatin ta samu na naira tiriliyan 1 da biliyan 400 daga hukumar tara harajin cikin gida ta ƙasar wato FIRS, da naira tiriliyan 1 da biliyan 200 da hukumar kwastam ta ƙasar, da kuma wata naira tiriliyan 1 da biliyan 800 da aka samu daga sauran hukumomin gwamnatin ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da Sanata Babangida Hussaini, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Jigawa, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda shi shugaban majalisa Sanata Godswill Akpabio ya karanta takarda ta shugaban ƙasa, ya yi bayani ne akan ƙarin kuɗin shigowa da suka shiga a asusun gwamnatin tarayya, wanda sun kai kusan kamar triliyan 4 da ɗori, kuma sun shigo ne ta hanyoyi na kamar su Federal Inland Revenue Service da sauran ma'aikatan gwamnati. Ba bashi ne aka samu ba, wani kuɗi suka ƙaru ba, amma saboda hanyoyi da aka assasa na shigowar kuɗi shine wannan kuɗi suka taru bayan an kawo kasafin kuɗi.
To ƙarin kasafin kuɗin zai kasance nawa kenan?
A ƙarin kasafin kuɗi in ka ɗora a kan wancan ya haura tiriliyan 50. Kuma abin sha'awa kuma abin daɗi da ya faranta mana rai ga baki ɗaya a majalisa shine wato wannan kuɗi ne wanda za a iya ma, kamar yadda shi shugaban majalisa ya faɗa, za a iya shigar da su ta cikin kwamitin kuɗi na majalisa ba tare da ma sai an kawo wa gida ga baki ɗaya ya gani ya karanta ba. Wannan abu ne mai kyau kuma wanda ya tabbatar da kyakkyawan niyyar wannan gwamnati akan tabbatar da buɗe abubuwa, kowa ya san abin da gwamnati take yi. Da za a iya rubuta takardar nan kawai a tura wa kwamitin kuɗi wanda a yanzu haka suke aiki akan kasafin kuɗi, kawai su shigar a cikin kuɗin shigowa shi kenan. Amma wannan an yi domin 'yan Najeriya da kuma mu a matsayin mu na wakilan al'umma mu san me gwamnati take ciki, me gwamnati ta samu, kuma ga ƙudurinsu na inda za a sassaka wa'annan kuɗi, musamman a game da harkar tsaro da kuma harkokin ayyuka na yau da gobe.
Ya kuke kallon shi wannan ƙari da aka yi kenan?
A Wannan ƙari, alhamdulillah, kamar yadda shugaban majalisa ya karanta takarda da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo gaban majalisa, wannan abu ne mai kyau da zai ƙara asasa wayansu ayyuka wanda aka sa su a cikin kasafin kuɗi na bana. Tunda ka san, kamar yadda ka sani, akwai hula da aka yi wa kowace ma'aikata, aka ɗan tsare su a game da iya kuɗin da za a iya basu, wanda in ka bi sawun bayananmu da ma'aikatu lokacin bayanai na kasafin kuɗi a budget defense, an yi korafi da yawa wurare daban-daban kan irin yanayin yadda ma'aikatar kuɗi ta sa kamar silin ta tare ma'aikatu, kowa ga abin da za aka bashi sai dai je aiki da abin da aka bashi. To wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, ƙarin wannan kuɗi zai ƙara kawo ayyuka wanda za su amfana wa al'umma.
Sanata Babangida Hussaini kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Jigawa. To daga batun kasafin kuɗi sai mu je ga batun siyasa duk dai a Najeriya, inda jam'iyyar NNPP ɓangaren Kwankwasiya suka nesanta kansu da babban taron jam'iyyar da ya zaɓi Dr. Agbo Major a matsayin sabon shugabanta bayan babban taron da aka kammala a yau Laraba. 'Ya'yan jam'iyyar dai sun gudanar da babban taro inda suka zaɓi sabbin shugabanni, amma ɓangaren Kwankwasiya da ba su halarci taron ba sun ce taron ba na hakikanin 'yan jam'iyyar ba ne. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Taron na jam'iyyar NNPP ya gudana ne daga ƙarfe 9 na daren Talata zuwa ƙarfe 4 na asubahin Laraba, inda a ƙarshe mahalarta taron suka zaɓi shugabanni da za su tafiyar da ragamar shugabancin jam'iyyar. Sai dai taron ya gudana ne babu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To ko me ya hana su halartar taron? Injiniya Buba Galadima shine sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar.
An ce waɗansu mutane sun taru a Lagos sun yi taro kuma sun zaɓi shugabanni. Wannan abu bai zo mana da mamaki ba.
Idan ka ce wasu mutane, ba jam'iyya ba ce kenan kira taron kenan?
A'a, ba jam'iyya ba ne. Zan iya ba da hujja. To ai duk taron jam'iyya da aka yi, musamman convention ko congress, babu mutumin INEC, ai haramtaccen taro ne. Na biyu, da wani halaman jam'iyya suka yi amfani? Halamar jam'iyyarmu, littafi da hular digiri a sama da ja jan aiki, fari farin ciki da zaman lumana. Su kuwa a nasu taron sun yi amfani da alamar jam'iyya mai kayan marmari. INEC bata san da zamanta ba.
To sai dai ɓangaren da ya shirya taron ya ce babu wata jayayya game da halarcinsa. Injiniya Muhammad Babaya Abdullahi shine mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa mai kula da yankin Arewa.
Kowa ya sani lokacin da aka yi rejistan wannan jam'iyya da wannan logo da ka gani mai kwandon kayan marmari da tuta kore, shuɗi da fari, haka aka yi rejistan wannan jam'iyya. A ciki suka zo suka same mu, kuma a ciki muka sahele musu suka yi 'yan takarkarinsu da sauransu. Satifiket ɗin wannan jam'iyyar yana hannunmu, yana hannun wanda ya rajistan wannan jam'iyya, shine Dr. Boniface Anabanan.
Sun yi magana cewa taron naku da kuka yi babu wakilcin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, kamar menene gaske wannan batu?
Wannan duk wani magana ce ta shaɗi faɗi, kuma abin da nake so nuna maka, duk mun bi hanyoyin da ake bi in za a yi irin wannan taro. Ko a Kano da suka ce za su shiga zaɓen ƙananan hukumomi, ai mun je kotu ta ce mu ne halastattu, mu ya kamata a karɓi 'yan takarkarinmu, ba wancan ƙungiyar ba.
Injiniya Buba Galadima dai ya yi zargin cewa akwai masu bayar da kuɗi domin tunzura bore a jam'iyyar ta NNPP.
Miliyan 300 ma fa aka basu, muna da sani ai.
A iya cewa zargi ne ake yi tunda ba hujja.
Na kama sunanka. Wannan jam'iyyar kwalelensu Allah ba zai ba su nasara ba, ba za su ci nasara ba.
To sai dai Injiniya Babaya Abdullahi ya musanta wannan zargi.
Kama kama kawai suke, kuma shi shure-shure baya hana mutuwa. Mu na daɗe ina faɗa, a jami'an NNPP mai kayan marmari ba ta cikin wani damuwa da kowa, sai dai wanda ya sa wa kanshi damuwa.
Rarrabuwar kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyyun siyasa dai ba bakon al'amari ba ne a fagen siyasar Najeriya, musamman ma a cikin gidajen jam'iyyun adawa, kuma masu sharhi na ganin cewa lamarin zai ƙara girman aikin da ke gaban jam'iyyun adawar idan har da gaske suna fatan taka rawar gani a manyan zaɓukan ƙasar da ke tafi. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 8 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba shirin zamu koma Najeriya, inda hukumar alhazai ta ƙasar ta ƙara wa'adin biyan kuɗin hajjin bana. Amma kafin nan bari mu je ƙasar Ghana, inda kakakin majalisar ƙasar ya janye dakatarwar makonni 2 da yawa wasu 'yan majalisar dokoki huɗu bayan an same su da laifin tayar da hatsaniya a lokacin tantance sabbin ministoci a makon da ya gabata. An da yafe wa 'yan majalisar ne bayan shugabannin masu rinjaye da kuma na marasa rinjaye sun nemi afuwa daga kakakin don janye dakatarwar. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya haɗa mana.
Shugaban marasa rinjaye Afenyo Markin da kuma shugaban masu rinjaye Murtala Muhammad a majalisar dokoki su ne suka yi kamun kafa a wurin kakakin majalisar Alban Sumana Bagbin domin ɗage dakatarwar da yawa 'yan majalisar da abin ya shafa su huɗu, biyu na jam'iyyar adawa ta NPP, biyu kuma daga jam'iyya mai mulki ta NDC, inda kuma daga bisani kakakin ya amince ya yi musu afuwar. Sai dai daman tuntuni kakakin ya kafa wani kwamiti domin bincike kan abin da ya sanadiyar tashin tashinar wadda ta kai ta kawo har 'yan majalisar suka kusan baiwa hammata iska lokacin tantance sabbin ministoci. Ga dai ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Ghana dangane da wannan labari da na tattaro.
Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babalawais. Idan ka duba lamarin yadda tafiyar da ainihin batun siyasan mu yake, shine in naka ce kamar za ta jajircewa a wurin wayansu abubuwan da wato speaker ke ayyanatawa, yana kawo wato cikas cikin lamari, shine yana koma da abubuwan mu baya.
Kana ganin kai a ganin ka da yafiyan da aka musu yayi kenan?
Yafiyan da aka yi yayi, saboda in ka duba ma jiya inda ma ainihin su parliamentarians suka fito suka yi ainihin jan kaya da wayansu abubuwa, suna neman batun yafiya ne, suke cewa ba za su yadda ba, bai kamata a yi musu haka nan ba. Har yi aka yi su ma suka je suka bada haƙuri, yayye yafi musu. Ni yafiyan da ya kaman yana da kyau da aka yi haka nan, ko da yake su da kansu sun fito sun nuna abin da suka yi ba su gyara ba, kuma in dai mai shi ya nuna bai gyara ba, dole yayi da dama akwai hanyar yafewa kenan. Sa yafiya dai kan of course yayi.
Sunana Muhammad Ayatullah Kindo. Abin da kenan ne, kasan da wannan magana ya fara, kasan an cire kwamiti da su je su duba kan wannan abin da ya sa ya faru. Kwamiti kuma yau za su fara aiki. Abin da ya sa kuma ya cire wannan yafiyan, in kwamitin ya yi aiki, in ya kare an kawo report, su kuma samu punishment, but punishment da shi ya kawo da mazan nan, domin kwamiti kai kuma kai ka ba aiki kuma ka ba punishment. In kwamiti kuma ya kawo report, to ya wa ka punish? Domin dole ne ya cire yafiyan. In kwamitin ya kawo report aka gan daidai wanda za a musu punishment ne shi a yi.
Yanzu dai ana jiran sakamakon binciken kwamitin da kakakin ya kafa domin gano musabbabin tashin tashinar wanda da yawa ke kwatantawa da zub da mutunci, duk da yake ana yawan samun zazzafar muhawara a majalisar dokokin ta ƙasar Ghana, ba dai kasafai aka cika samun hargitsi ba, sai dai jifa-jifa, inda ko a shekarar da ta gabata ma an taɓa samun wani hargitsi a majalisar har aka baiwa hammata iska tsakanin 'yan majalisar. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga ƙasar Ghana sai mu koma Najeriya, inda kwamitin amintattun jam'iyyar PDP ta tabbatar da Sunday Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Shugaban kwamitin amintattun jam'iyyar Adolphus Wabara ne ya sanar da hakan bayan ya karɓi rahoton kwamitin da suka kafa ƙarƙashin Barista Kabir Tanimu Turaki a yau. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan da gwamnonin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Bala Muhammad a ranar 31 ga watan Janairu da ya gabata suka amince da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke kan batun. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗaya ne daga cikin wato 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar ta PDP, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Tambayar da kai ansa ita ce eh, abinda ka faɗi ɗin ko abinda ka fahimta ko abinda ka ji, kamar yadda ka yi bayani, shine gaskiyar magana. Abinda muka aikata yau ko abinda muka zartar yau shine abinda kwamitin amintattu ya wakilta ko kuma ya umurci ɗaya daga cikinmu a matsayin babban lauyan ƙasa ya je ya duba shi ya kawo mara foto. To rahoton da ya kawo yau shine aka amince da shi.
To amma ba kwa gani amincewa da Koye a matsayin sabon ko shine halattaccen sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, ba kwa ganin zai sake jefa jam'iyyar taku cikin rikici, ganin ana ta ci gaba da yin ja in ja?
Ai ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta duka shine ƙin bin tsarin doka ko kuma kundin tsarin. Tsarin mulkin PDP ga abin da ya faɗa. Wannan abun bai ma kamata a ce har ya je ga shari'a ba. Amma tun da ya je ga shari'a, tsayawa ake cik abu sai abin shari'a ta yi. To shari'a ta yanke hukunci. An yanke hukuncin nan tun 23 ga watan Oktoba na 2023. Daga da wannan lokaci ba a ƙara yin wani hukunci ba sai Disamba ɗin nan da ya wuce, kuma aka tabbatar da hukuncin waccan kotu. Kaga wannan ya gwada ma cewa tun daga radda wancan kotu ta yanke hukunci har ya zuwa ranar da Kotun ɗaukar ƙara ta yanke hukunci, Okoye shine sakataren jam'iyya. To maganar a je kotu a rigima sai dai in su kotukan su kare da kansu, amma mu a matsayinmu na masu biyayya mun bi umarnin kotu ne, shi yasa muka yanke hukunci kamar yadda gwamnonin suka yanke hukunci.
Wannan jani'in jaka da jam'iyyar ku ke ciki, ana ganin tun a baya ma kun yi magana da cewa Damagun ya sauka a samar da shugaba a mayar da shi yankin arewa ta yankin tsakiyar Najeriya. Wani tasiri kake ganin tabbatar da shi din da kuka yi zai yi wajen ganin cewa kun yi tasiri akan jam'iyyar, kuna tsawatarwa kuma a matsayin ku na amintattu?
Ai sa'ad da duk kaji an ce za a yi wannan taro an ɗaga shi, gaskiya ne. An ce za a taron nan sau uku ana ɗagawa, gaskiya ne. Amma sa zuwa ɗaga za ka ga cewa an samu wani dalili mai ƙwari wanda ya kamata a ce an ɗaga ne. Amma a sani cewa jam'iyyar PDP na da abin da ake cewa organs sassa waɗanda su suke yanke shawara, wannan ya kawo ta shawara, wannan ya kawo ta shawara, wannan ya kawo ta shawara. In aka kawo aka amince da abu ɗaya sai a je a yi shi. Misali, a shi wannan mitin da aka ce ana so a yi, ba wai ana cewa ba ne a cire Damagun ko kuma a kori Damagun ko a a'a, abin da aka ce tsarin mulki ga abin da ya faɗa. Dukkan organs ɗin jam'iyyar PDP sun amince da wannan. Saboda haka abin da kawai muke jira shine inda ba a je kotu ba, wanda shine abin da ba a so. Da ba a je kotu ba da yanzu an wuce wurin. Ina ganin har yanzu nan abin da muka yanke shawara a yau shine yadda gwamnoninmu suka amince da cewa a kira wancan taro ran 15 ga watan March. To mun amince da yadda gwamnoninmu suka ce, ko muna nan muna jiran wannan lokaci cikin hikima Allah.
Sanata Umar Ibrahim Tsauri kenan, ɗan ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattun jam'iyyar PDP a Najeriya. Hukumar alhazai ta ƙasa a Najeriya ta yi kira ga dukkan maniyatan hajjin bana da su yi ƙoƙari su biya kuɗinsu kafin ranar da aka shirya rufe karɓan kuɗaɗen maniyatan. A baya dai an tsaye da ranar 31 ga watan Janairu a matsayin ranar ƙarshe na biyan kuɗaɗen kafin aka samu ƙarin wa'adi zuwa ranar 10 ga watan nan na Fabrairu. Fatima Usara jami'a ce a hukumar alhazai ta Najeriya, kuma ga ƙarin bayanin da ta yi min game da lamarin.
Hukumar alhazai ta ƙasa tana ta samun koke-koke akan cewa a ƙara wa'adi, akwai waɗanda ba su samu sun cika kuɗaɗensu na aikin hajji ba. To a dalilin haka shi shugabanmu Professor Abdullahi Sale Usman ya rubuta wasiƙa zuwa Saudi Arabia, kuma aka yi ta bi har dai aka zo aka yadda cewa zuwa 10 ga wata, domin Saudi Arabia sun riga sun ce mana 14 da zarar sun rufe ba za su sake karɓan ko kwabo ba.
Ranar 14 ga wannan watan kenan.
Eh, wannan watan Fabrairu, da zarar an riga an rufe portal ko an karɓi kuɗin Alhaji, to ba inda za a kai shi. Kafin wannan lokacin suka bamu zuwa 10 ga wata mu tabbata mun rufe wannan registration din kuma an bibbiya kuɗaɗen a portal. Wa'annan kuɗaɗen sun shafi kama gidaje ne, contract na gida, na mashair, na arewa mutane visa.
To yanzu za ki iya kiyasin ko mutane nawa ne suka biya kuɗi?
Jihohi su ne suke karɓan kuɗaɗen alhazai, kuma har sai sun sa wa'annan kuɗaɗen a CBN account na NAHCON, NAHCON ba za ta iya sani ko mutane na ne suka biya ba. Tunda an samu wannan ƙarin wa'adin, kada a jira har sai 10 ga watan Fabrairu nan sannan a sassaka kuɗaɗen. Yanda kuɗaɗen suke shigowa suna sawa a ciki. To kaga in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za mu iya samun hasashen cewa to ga lambobin alhazai da aka samu.
A baya an ɗan yi hasashen cewa akwai alamu kamar Najeriya ba za ta iya wato cike gaba ɗaya guraben alhazan da aka bata na wannan shekarar ba. Ya gaske wannan magana?
Mu dai daga abin da muka sani na shekarun baya, wata rana za ka ga cewa sai lokacin rufe karɓan kuɗin yayi, a lokacin ne alhazai da yawa za su fito su saka kuɗi. Bayanin da muka samu akan dalilin haka shine wasu suna jujjuya kuɗin, ba sa son su zo su ɗauki kuɗin su sa a asusu, suna ganin sun ɗaure kuɗin. Sai an ce to an kai ƙarshe, sai ka ga lokacin da mutane za su zo suna biya. A baya kafin Saudi Arabia ta fara maganin cewa za a fara visa da sauri, za a rufe portal. A da ana kwanaki kaɗan za a rufe kwasan alhazai. A lokacin wasu za su zo, mai yiwuwa wani lokacin mutane 20 a lokaci ɗaya za su zo da kuɗin, za su biya kuɗin aikin hajji. To ba za ka iya cewa za a cika wannan gurbin ba, za a iya cika wannan gurbin ba har sai an ce to an daina karɓan kuɗi.
Fatima Usara kenan, jami'a a hukumar alhazai ta Najeriya. To yanzu kuma sai mu nufi ƙasar India, inda aka tsaurara matakan tsaro a babban birnin ƙasar, wato yayin da ake gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Fiye da mutane miliyan 15 ne da suka cancanci kaɗa ƙuri'a don zaɓen 'yan majalisa a Delhi. Jam'iyyar Am Adami na Arvind Kejriwal da ke kan karagar mulki za ta fafata da jam'iyyar BJP da ke kishin addinin Hindu. Mr. Kejriwal dai ya yi zaman gidan yari na wani tsawon lokaci bisa zargin cin hanci da rashawa, zargin da ya daɗe yana musantawa. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Miliyoyin mutane na gudanar da zaɓe a yankunan Delhi, babban birnin India, don zaɓen sabbin 'yan majalisa. Jam'iyyar BJP mai mulki ta ɗauki alwashin kaɗa jam'iyyar Aam Aadmi wadda ta jagoranci birnin sama da shekaru. Sama da shekaru 25 jam'iyyar BJP bata taɓa cin zaɓe a birnin ba. To amma wasu daga cikin masu kaɗa ƙuri'un sun bayyana cewar suna buƙatar ganin sauyi. Muna son a ƙirƙiro ayyukan ci gaba a kowane ɓangare, muna so a dinga tafiya tare da mu. Akwai matsala, bututun ruwa ya lalace.
Delhi की सुरक्षा और development.
Ci gaban Delhi da kuma tsaro su ne abubuwan da muke buƙata.
हम उम्मीद ये रखते हैं कि हर चीज़ अच्छी होनी चाहिए।
Muna buƙatar ayyuka masu nagarta daga gwamnati da tsare rayuwar mata da ta 'yan mata. Wannan na zuwa ne yayin da wani jirgin sojoji ɗauke da kusan fasinjoji 100 'yan ƙasar Indiya da suke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba ya sauka a jihar Punjab. Jirgin ya taso ne daga Texas a ranar Talata, yanzu haka kuma yana birnin Amritsar. Shugaba Trump ya jaddada aniyarsa ta mayar da 'yan ƙasashen waje da suke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba gida, inda ya ƙara yawan jiragen sojin da za a yi amfani da su wajen jigilar mayar da 'yanci ranin ƙasashensu na asali. A baya-bayan nan an mayar da dubban 'yan Indiya mazauna Amurka gida ta hanyar amfani da jiragen da aka ɗauka haya.
To an gaida Zulaiha Abubakar. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Cristiano Ronaldo ya yi bikin cika shekara 40 da haihuwa. Dan wasan tawagar Portugal ya ce yana mafarkin mallakar ƙungiyoyin tamola da yawa nan gaba. Tsohon ɗan wasan Manchester United da Real Madrid da Juventus bai yi ƙarin haske ba kan lokacin da zai ritaya, wanda har yanzu ke wakiltar ƙasarsa mai buga tamola Al Nassr ta Saudi Arabia. Ya kuma ce ko kusa ba zai aikin horar da tamola ba nan gaba, ya fi son ya mallaki ƙungiyoyin da zai ke shugabanta. Kocin Liverpool Arne Slot ya ce Trent Alexander-Arnold ba zai buga musu wasa na biyu a Carabao Cup ba zagayen dab da ƙarshe da zai karɓi bakuncin Tottenham a gobe Tottenham a gobe Alhamis a Anfield. Alexander Arnold ya ji rauni wanda aka sauya shi a wasa da Liverpool ta doke Bournemouth a Vitality a Premier League ranar Asabar. Liverpool da ke riƙe da League Cup da ta lashe a bara tare da Jurgen Klopp na fatan soke ƙwallon da Tottenham ta doke ta ɗaya mai ban haushi a wasan farko da suka yi. Shi kuwa mai horar da Tottenham Ange Postecoglou ya ce zai saka sabbin 'yan wasan da ya ɗauka a Janairun nan, wato Kevin Danso da Mathys Tel, a karawar dab da ƙarshe da Liverpool a Anfield a gobe da Alhamis. Tottenham na fama da 'yan wasan da ke jinya da ta kai ƙungiyar na fuskantar ƙalubale a wasanninta, wadda take can ƙasa-ƙasa teburin Premier League na kakan nan. Galatasaray ta ce ta fara tattauna da Wolverhampton domin a sayar mata da ɗan wasan tawagar gaban Mario Lemina. Lemina ya koma Malaniyo daga Nice a Janairun 2023, amma bai sake buga ƙungiyar ta Mola ba tun bayan shida ga watan Janairu saboda satsaniya da ya samu tsakaninsa da koci Victor Ferreira. A yau ɗin ƙungiyar Turkiya ta sanar cewa ta shiga tattauna da Wal da kuma Lemina domin kammala ciniki kafin rufe kasuwar cinikar 'yan ƙwallo a Turkiya ranar 11 ga watan nan. Lemina mai shekara 31 ya buga wasannin aro sau 28 a kaka 2019 da 20 a Galatasaray daga Southampton. Daga ƙarshe, tsohuwar gwarzo ƙwallon tennis mai Grand Slam biyu Simona Halep ta sanar da yin ritaya bayan doke ta da aka yi a zagayen farko a gida a gasar da ake a Cluj. Halep, wadda ta ci karo da koma ba sakamakon hukuncin dakatar da ita da aka yi saboda shan abubuwan ƙara kuzarin wasa, daga baya aka rage hukuncin. Ta sha kashi a hannun Lucia Bronzetti da cin 6-1 da wata 6-1 a wasan farko da ta buga 2025.
To gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa. To kar manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu idan aka ziyarci shafinmu na intanet wato bbchausa.com, kuma idan aka ziyarci shafin namu a halin yanzu. Labarin da muka wallafa da ya ce yadda na dawo gida na tarar da gawar 'ya'yana uku a cikin firiza. Akwai kuma shafinmu na kai tsaye da ke cewa an ci gaba da faɗa Jamhuriyar Congo bayan cimma tsagaita wuta. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Abdu Halilu ya shirya mana, sai kuma Fatal Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.